Sunana Salisu Abdulhadi, ni ne ɗan agajin nan wanda ya tsinci kuɗi sama da miliyan 100, kuma cikin hukuncin Ubangiji na mayarwa mai. So yadda aka yi na tsinci kuɗin, da farko ni haya nake da mashin. Ina tsayawa irin na gaji kai tana ɗan girma girma dai haka, sai na ɗan taɓa, ina taɓa sai na ji dai irin abu kama akwai wani abu ciki. Ina buɗawa sai na ga kuɗi kala kala, har da ma kalolin da ni ban ma san kalar su ba. So bayan nan na je duk da hankali na tashi, sai divisional leader namu, shugabanmu na agaji, sai na je na same shi, na ce mashi na tsinci kuɗi. Ina gaya mai magana ma kawai dai na fashe da kuka. Sai ce kuɗi ya za a yi? Na ce mai mu zo, saboda ni na yarda da shi. Na kira mamu na gaya mata, na ce na yarda da shi, zan gaya mai kaza. Ta ce to. Na ce mai ya zo ma mu je, ya zo mu je ya ga kuɗin. So da ƙarshe aka yanke shawara, aka rubuta takarda, aka kai duka masallatai, aka yi sanarwa a Facebook da WhatsApp, na je police station ne report, har dai Allah sa ana ta cigiya, ana ta cigiya aƙalla wajen wata guda. Sannan he Allah ya sanya mai kuɗin sai ta kirawo ni, sai ta yi bayani da sauransu, ta ce kuɗinta ne kaza kaza kaza, ta yi bayani, aka ɗauka aka bata. Gaskiya hankali na ya tashi sosai, kuma tun daga ranar da na tsinci kuɗin har ranar da na ba da su, gaskiya ban dawo cikin hayyacina ba. Ban ma san ina ma zan yi da su ba gaskiya, zuciyata ba ta raya man in cinye su ba, saboda na san cewa ko da na ci su, in ma cin sun zani, akwai ranar da zan biya su. Kaga hasali kaina na cuta kenan. Kyautar farko dai aka fara min, gaskiya har yanzu ban iya dawowa cikin hayyacina ba, ita ce kawai aka ce an biya man Makka. So gaskiya na ci wani yanayi sosai sosai, don gaskiya a ranar ban yi bacci ba. Sai na biyu kuma sai gwamnan Bauchi ya ƙara miƙiya ya ce yi man kyautar sabuwar mota. Nake ganin abin kamar wasa. Sai wani ɗan majalisa, shi ma ɗan agaji ne, reps ne na Zamfara, ya ce ya bani kyautar miliyan 2. So gaskiya abubuwan duk sun na ji wani yanayi sosai, kuma har yanzu gaskiya maganar da nake ma ban iya dawowa cikin yanayi na ba sosai gaskiya. So kuma gari na wayewa aka kira wani, aka zo aka shigar da ni cikin majalisa, kowa yana ta tofa albarkacin bakin shi. Farko da majalisa ya miƙe ya gabatar da ni tare da nuna abin da ne ya ƙara ƙarfafa min gwiwa da irin yadda ya nuna da sauransu a kaina. Gaskiya na ji daɗi. Sannan sai na biyu kuma aka ce in yi bayani, sannan ga na yi bayani a taƙaice. Sannan kuma aka zo aka ce in hau kujerar sifika in zauna. So gaskiya kawai sai na ji kaina na ta wani sarawa, na waiga na ga gaba ɗaya kawai kowa ni yake kallo. Gaskiya na ji wani yanayi mai daɗi gaskiya, alhamdulillah. Ai gaskiya ni yanzu ina fatan Ubangiji Allah ya sanya mutuwa kaɗai za ta raba ni da aikin agaji, domin hidima wa addinin Musulunci ne, aikin addini ne, aikin lada ne, aikin taimako ne, ai sadakatar jariya ce. A kullum in na juya baya daɗi nake ji, saboda ni ko a iya haka aka tsaya, alhamdulillah. Saboda addu'o'i da fatan alkhairi manyan mutane, mutane masu daraja, masu kima da suke man, tun daga shugabanni da duk wanda ka sani, addu'o'i yake man na fatan alkhairi. To ni ko a haka ma alhamdulillah.